Fa gwamnatin jihar Kano, ko in ce hukumar tace fina-finan jihar Kano fa, sun ɗaga dokokinsu. Sai mu kuma ta fa sun haramta ƙauyawa dai, sun rufe duka event centers da ke Kano. Daga baya suka ƙara fitowa suka ce fa sun dakatar da haska wasu fina-finai masu dogon zango kimanin 22, ciki har da su Labari Na, Manyan Mata, Garwashi da sauransu. To ɗazu suka fito suka ce fa sun ɗaga wa'adin dokar dakatar da waɗannan fina-finai masu dogon zango. To matsalar guda ɗaya ce nan fa, hukumar tace fina-finai a jihar Kano take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Akwai daraktoci da kuma fina-finan da ba na jihar Kano ba, wanda su kuma suna complain da cewa na farko su ba 'yan jihar Kano ba, sannan na biyu fina-finan su ma ba ma a jihar Kano ake yin shi ba. Wasu a Jos suke, wasu a Kaduna suke. Bugu da ƙari a YouTube suke posta fina-finan su. Amma kamar yadda hukumar ta faɗa fa, ta ce babban dalilin da yasa aka dakatar da haska waɗannan fina-finan ba shine saboda ba ta kawo hukumar ta ce kafin su haska fina-finan nasu. Kuma suka ƙara cewa fa suna da iko akan kowane fim kafin a haska shi. Ko da ba su da iko akan director da kuma fim ɗin fa, suna da iko akan jaruman su da ke cikin ƙungiyar Kannywood da kuma jaruman da ke su 'yan jihar Kano da suke fito a cikin waɗannan fina-finai. Wasu suna ganin da cewa wannan dokar ta yi tsauri da yawa, an yi ta ne kawai domin a samu kuɗi da mutane. Wasu suna ganin cewa wannan dokar ta yi da shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.